فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yini na Juma'a ta uku a cikin watan Rabiul Akhir. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan yini. Muna roƙonsa ya datar da mu da alkhairan da ke cikin wannan yini, ya kuma kare mu da sharrukan da ke cikin wannan yini. Yayin uwa masu girma, taken huɗu ma yau shine da'awa aikin annabawa. A satin da ya wuce mun ji da'awa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya yi a cikin shekara 23, ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Da akwai masu yin da'awa a bayan shi. Yaya ake yin da'awa? Da'awa aiki ne na annabawa. Allah na gaya mana a cikin Suratul Nahal aya ta 20 ta 36, yana cewa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut. Allah ya ce a cikin duk wata al'umma ya aiko annabi ya zo ya karantar da mutane, ya gaya musu Allah za su bautawa, kada su bauta ma wani abin da ba Allah ba. A cikin Suratul Nisa'i aya ta 165, Allah maɗaukaki yana cewa rusulan mubashirina wa munzirina. Waɗannan manzanni da ake aikowa, ana aiko su ne su yi albishir ga waɗanda suka ansa kira suka bauta ma Allah, kuma su yi gargaɗi ga waɗanda suka bauta ma waɗansu abubuwa daban waɗanda ba Allah ba. Li'alla ya kuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'adar rusuli, don kada mutane su samu wata hujja ta cewa ai ba aiko musu da annabi ba, ai ba a gaya musu bautar wani ba kyau ba. To annabawa sun zo a zamunna daban-daban sun gaya mu mutane cewa kada a bauta mu wani sai Allah subhanahu wata'ala. A cikin Suratul Isra'i aya ta 15, Allah maɗaukaki yana cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba zai ma kowa azaba ba haka kawai, ba aiko maka da annabi an gaya maka doka ba, a kama ka a yi maka azaba. To wannan ba daidai ba ne. Wannan tsari shine ko ɗan adam yake amfani da wannan. Yanzu inda ba a son kai fakin ɗin mota, za a sa maka no parking. To kaga idan an zo an kama ka sanda ka tsaya a gurin, to kaga an sa maka doka, kai ne baka bi ba. To Allah maɗaukaki ba ya kama mutum da laifi sai ya sa masa doka, ya gaya masa abu kaza yana da kyau, abu kaza bai da kyau. Ɗan uwa masu girma, abu na biyu shine cewa manufar yin da'awa. Me yasa ake yin da'awa? Idan aka ce ga mutane suna yin da'awa, me suke yi? Masu da'awa menene aikinsu? Mecece manufa ta yin da'awa? Me ake so a canja? Me ake so a samu? Da'awa, kamar da malamai suka ce, abu na farko shine da'awatun nasi ila tauhidillahi bil ibada. A kira mutane ne a gaya musu kada su bauta ma kowa sai Allah. La ilaha illallah. Wannan shine kaso na farko na yin da'awa. A wayarwa mutane kai, a nuna musu duk abin da ba Allah ba bai cancanta a bauta mishi ba. Mala'ika ne, annabi ne, mutum ne, iyaye ne, malami ne, Kowane ne shi bai cancanta a bauta mishi ba, ballantana wata bishiya ko wani dutse ko wani gulbi ko wata dabba, ba wanda cancanta a bauta masa sai Allah. Idan malami yana da'awa, to za ka iya samun shi wannan yake yi, yana ƙoƙari ya karantar da mutane tauhidi. Wani lokaci idan malami yana da'awa, abu na biyu yake yi shine karantar da mutane siffofin Allah subhanahu wata'ala. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ba mai kama da shi, ba wani abun da ya kama da Allah. Ga siffofin Allah, Allah ga yanda yake, ga sunayen shi, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Wannan shine da'awa kashi na biyu. Wani lokacin zaka ji malami abin da yake kenan, yana ƙoƙarin ya fahimtar da mutane su san sunayen Allah da siffofin Allah subhanahu wata'ala. Abu na uku, wani lokaci malami mai da'awa zaka je na koyar da ibada ne, yanda ake sallah, yanda ake zakka, yanda ake azumi, yanda ake karanta alkur'ani, yanda ake zikiri, falalan istighfari, falalan salatin annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ya shafi ibada. Wani lokaci zaka ji malami a kansa yake da'awa. A na huɗu, wani lokaci zaka ji malami yana karantar da mutane wajibci da falala na bin sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cewa komai zaka yi kai irin na annabi sallallahu alaihi wasallama, ga yanda annabi yake abu kaza, ga yanda manzo Allah sama yake abu kaza, kai ma kai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To malami mai da'awa wani lokaci akan wannan zaka same shi ƙoƙari ke gaya mutane falala da daraja ta sunnar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na biyar, wani lokaci da aka ji malami mai da'awa yana ƙoƙari ne ya gaya ma mutane zalunci bayi da kyau, a ba ma kowa haƙƙinsa. Ina mace ki ba mijinki haƙƙinsa, ina miji ka ba matarka haƙƙinta, ina uba ka ba 'ya'yanka haƙƙinsu, ina 'ya'ya ka ba ma iyayenka haƙƙinsu, ina makoci ka ba makocinka haƙƙinsa, ina wanda ya maka aiki ka ba shi haƙƙinsa, ina wanda aka yi wa aiki a masa aikin da ya kamata. Wani lokaci akan wannan ɓangaren za ka ji malami yana da'awa. To duk inda malamai suke da'awa, kusan akan waɗannan abubuwa guda biyar suke da'awa. Daga fara da'awar malami za ka fahimci a cikin wani kashi daga cikin kasan nan guda biyar yake yin da'awa. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, da'awa shine mafificin aiki. Duk wani aikin da mutum yake a duniya, ya ce maka ni ma'aikaci kaza ne, ina aiki a guri kaza, kai ne shugaban ƙasa, kai ne gwamna, kai ne wane ne wane ne, duk baka kai darajar aikin mai da'awa ba. Mai da'awa, yin da'awa shine aiki na ɗaya, aikin da Allah subhanahu wataala yake so, kuma shine aikin annabawa. Kai ne kake aiki irin na annabawa. Allah maɗaukaki ya kira akan ayi da'awa a cikin suratu Ali Imrana aya ta 104. Allah maɗaukaki yana cewa waltakum minkum ummatun, lalle a cikin ku a samu waɗansu mutane da za su tashi yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alheri. Lokacin da waɗansu suka kutsa kasuwanni, aka kutsa ofisoshin gwamnati, aka shiga gona, aka shiga kiwo, aka shiga hada-hadar duniya, to a samu waɗansu wanda su kuma za su shiga koya ma mutane addini ne, domin ya zamanto bayan neman abinci sun san yadda za su bauta ma Allah. Yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi, Wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni ga aikin da ya kamata a yi shi, aikin alkhairi wanda ya kamata a yi. To malamai a samu wanda za su miƙe suna gaya ma mutane a taimaki marayu, a taimaki miskinai, a taimaki a shiga daji, a musulun karantar da mutane, ai wannan, ai wannan, ai wannan. To lallai ne a samu wasu yin haka. Wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna gaya mutane abin da bai da kyau su guje shi. Sata ba kyau, zina ba kyau, zamba cikin aminci ba kyau, duk su gaya mutane abin da bai da kyau wanda zai ja musu matsala a gaban Allah ran tashin alkiyama. Allah a ƙarshe sai ce wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu rabo, su ne suka rabauta da aiki wanda ya fi kowanne aiki. Saɓanin yadda mutane suke ganin mai aikin da'awa kamar rashin aikin yi ne ma ya sa za a tafi aikin da'awa. Kamar mai zuwa da'awa wato shi baya son duniya ne, baya son ya ji daɗi, shi sa yake zuwa da'awa. Ya kamata a fahimci da'awa aikin Allah ne, kuma da'awa aiki ne wanda kowa ba zai cire kansa a ciki ba. In kana da ilimin da za ka yi da'awa, ka je ka yi. In kana da dukiyar da za ka taimaka ma da'awa, ka ba da dukiyarka. In kana da ƙarfin da za ka taimaka ma da'awa, ka ba da ƙarfinka. In kana da shawarar da za ka ba wa masu da'awa, ka ba su shawara. Karka yadda a barka a baya. A ci ana lissafin masu da'awa ko masu ba da gudunmawar da'awa, sai kai ba ka ciki. A'a, shi sa masallatai sukan yi ƙoƙari su zama suna da kwamiti na da'awa kamar da muke da shi a nan masallacin. Shiga ƙauyuka ana karantar da mutane, an gina masallatai, an gina makarantu, an ajiye malamai, duk wata ana biyan su. Yanzu haka akwai malaman da aka ajiye su a ƙauyuka sun kai shekara 15 ko fiye, duk wata ana biyan su daga nan masallaci. To kaga wannan shine kar ka yadda a barka a baya. An ba a fita da kai ba, to ka ba da dukiyarka ko ta biyan albashin malami. Akwai masu kai abinci gidan yari, babbar sallah da ƙaramar sallah, za a yi abinci mai yawa a cika mota a kai 'yan fursuna da ke gidan yari. Akwai masu ɗaukar nauyin wannan. Kaga in baka je ba, ka ba da dukiyarka. Saboda haka ka yi ƙoƙarin ka cusa kanka a duk inda kake. Suwa suke zuwa da awa, ka ba da sunanka, ka sa kanka a cikin gudunmawa, Allah zai ƙirga ka cikin masu da'awa. Allah sa mu dace. A cikin Ali Imrana aya ta 110, Allah ya ce kuntum khayra ummatin, ane mutum ya ce ku ne mafi alkhairin mutane. Ana gaya masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce bai taɓa yin mutanen kirki bayan annabawa irin su abban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Yace ukhrijat lin-nas, wanda aka fitar a cikin mutane, aka halicci mutane, babu product, the best product na dan adam bayan annabawa su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me ya faru? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun ji abin da ya daga su, suna umurni da kyakkyawan aiki. Sahabbai haka suke. Namiji, miji yau matarsa wa'azi, mata ta yi mijinta wa'azi, uba ya maɗansa wa'azi, ɗa ya ubansa wa'azi. Ko a titi aka gamu da mutum, aka ga abin da ya kamata a gaya masa ba daidai ba ne, sai a gaya masa. Sabon Annabi sun zama su ne suke cewa, suke kawo kansu gurin wani wanda ya fi su karatu ko ya fi su gane addini, sai da Allah ina so kamar nasiha, kamar nasiha. Su ne idan aka musu nasiha suke cewa sun gode. An sun ga wanda musu nasiha, sun ga mai ƙaunansu, sun gode. Yau ya muke?
Wanda ya maka nasiha mai sunan shi, masoyinka ko maƙiyi? To kaga shi sa suka zama kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Su da ka ce ga mutum ka bashi kuɗi, wallahi gara ka ce masa ga kuskuren ka, kada Allah ya kama ka da shi ka gyara. Allah ya ƙara musu daraja. ‘Yan uwa masu girma, wannan shine abu na uku. Abu na huɗu shine koyon aikin da'awa. Kowane aiki daman sai an koya ko? Ya kamata kowane aiki a koyi yadda ake yi idan ana so a samu nasara. Da'awa ba a shiga da'awa da ka ba a san menene za a faɗa ba, ba a san menene ya kamata a yi ba. Shi yasa malamai suke cewa in kana so ka shiga cikin aikin da'awa, ka tsaya tukunna ka karanci tarihin annabawa guda biyar, ulul azmi, manyan annabawa masu daraja ta ɗaya, ka karanci yadda suke da'awa, sannan kai ma ka ce ka fara tunanin yadda za ka yi da'awa. Kar ka fara da'awa da ka baka koya ba. Na farko shine Annabi Nuhu alaihi salam. Me ya faru a zamanin Annabi Nuhu alaihi salam? Ɗansa ya zama kangararre, matarsa ta zama kangararriya, al'ummarsa sun zama kangararru. Har Allah ya ba da misali da matarsa, ya ce daraballahu mathalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Saboda kafircin matan Annabi Nuh da matar Annabi Lut, sai da Allah ba da misali da su a cikin Suratu Tahrim. Saboda haka zaka iya yin da'awa matarka bata baka haɗin kai ba, kana gyara a waje, cikin gida kuma ya gagare ka. Kana gyara 'ya'yan wasu, ɗanka kuma gashi nan ya lalace. Saboda haka za ka iya samun kanka akan wannan. Malami ne amma ga ɗansa can yana shaye-shaye, malami ne amma ga ɗansa can baya zuwa sallah, malami ne ina karantar da 'ya'yan wasu amma shi nasa ɗan ba zai zauna ba. Za a iya samun irin wannan. To ya kamata ka yi da'awa ga na ƙasa da kai, na ƙasa da kai, ɗanka a ƙasa da kai yake, matarka a ƙasa da kai take. To ka koyi wannan tsarin da za ka yi da'awa. In Allah baka nasara ka samu nasara, an baka samu nasara ba ka kuɓuta wajen Allah, kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salam ya kuɓuta wajen Allah. Bai samu nasara ba akan shiryar da matarsa, bai samu nasara ba akan shiryar da 'ya'yansa, amma tun da yayi abin da zai iya, Allah bai ce masa yayi laifi ba. To sai ka koya daga nan. Na biyu, da'awan da za ka yi wanda yake sama da kai, ka koya daga Annabi Ibrahim alaihi salam. Babansa ne zama kangararre, ya ƙi bin Allah, shi kuma shi ne zai ma babansa wa'azi. To ya ake yin wa'azi ɗa ga uba ko ga iyaye? Kaga nan ma usulobin magana da za ka yi ba za ka cire wannan girmamawa na shi mahaifinka ba ne. Ya abati, haka Annabi Ibrahim yake cewa ko? Ya abati, ya babana, cikin tausasawa, ba ɗaga murya yake yi ba. To ka koya daga nan. Idan za ka yi iyayenka wa'azi, akwai bukatan ka ɗaga murya, to ka koya daga nan. Na uku shine Annabi Musa alaihi salam. Ya yi da'awa ne ga shugabanni maɓarnata. Duk wani shugaba da ka sani a duniya a yau bai kai ɓarna Fir'auna ba ko? Bai kai shi ba. Saboda haka idan za ka yi ma shugaban ƙasa ko wani gwamna ko wani mai riƙe da mukamin gwamnati, in za ka masa wa'azi akan rashin daidai da yake yi, wani irin uslubi ya kamata ka yi amfani da shi domin ka samu nasara? Wani irin shiga za ka yi na zuwa gurinsa domin ka samu nasara? Za su gwada ka da abubuwa da yawa wanda za mu zo nan gaba kaɗan mu je Abin da yake hana masu da'awa samun nasara idan ba su shirya ma da'awar ba. Ya ake da'awa ga shugabanni? Na huɗu shine Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam ya fuskanci matsala guda biyu. Matsala ta farko, fuskantar matsalan makiya Yahudawa. Sun ƙi shi, sun tsane shi, har suna cewa an haife shi bayi da uba, suna cewa shi ɗan zina ne, wal iyazu billahi. To kaga ƙiyayya ta kai ƙiyayya kenan. To sannan kuma akwai ƙabilanci a ciki, don ba ɗan yarensu ba ne. To ya za ka yi da'awa in ya haɗa ga mutanen da suke ba 'yan ƙabilarka ba ne? Isa mai da'awa dole ya kiyaye bakinsa akan magana kan ƙabilanci. Ba kai ba magana kan ƙabilanci in dai kana son ka samu nasara a da'awa. Maganan ƙabilanci ba naka ba ne. Kai abin da ke gabanka shine musulmai bayan Allah. In wani zai magana kan ƙabilanci, to ba kai mai da'awa ba. Da'awa ka za ta karye in kana magana kan ƙabilanci. Sannan kuma na biyu, kada zugan masu zuga ya gigita ka. Annabi Isa alaihi salam, a lokacin da maƙiyansa suke nuna masa tsananin ƙiyayya, masoyansa kuma suna nuna masa tsananin so. Wancan sun ce masa ɗan zina, wal iyazu billahi. Wannan kuma suka ce ai Allah ne baban shi, wal iyazu billahi. Kaga duk sai aka fada cikin barna gaba ɗaya. Saboda haka sai ka koyi da'awa daga waɗannan. Na biyar ɗinsu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babban shi da ya riƙe shi, suka zauna da shi sama da shekara 40, Allah bai karɓa mishi musulunci ba. Kasan uslubi na da'awa ba a kai Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da zai yayi akan ya musulunta, bai musulunta ba. Inda ƙoƙari yana sa mutum ya musulunta, da ƙoƙarin Annabi su sama ya kai ga Abu Talib ya musulunta. To ana so kai mai da'awa kasancewa ba ƙoƙarinka ne zai musuluntar da wani ba. Abin da zai musuluntar da shi shine dacewa daga Allah subhanahu wata'ala. Yan uwa masu girma, wannan shine abu na huɗu, wato koyon aikin da'awa. Sai an tsaya an koya waɗanne irin mutane za a yi musu da'awa, waɗanne irin mutane ne, ya yanayinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da tura Mu'adh bin Jabal ƙasar Yaman ya je da'awa, sai da ya gaya masa mutanen da za ka tafi gurinsu mutane ne wayayyu, masu wayewar kai, sun daɗe suna amfani da ilimi. Kar ka shiga ka je ka musu wa'azi kamar da kanka ba gidaje. Ya kamata ka san suwa za ka yi mawa'azi. Ashe ya kamata idan za ka yi wa'azi ka fara sanin yaya mutanen suke. Yanzu malamin da aka turo shi Abuja ya zo yi wa'azi, ba irin wa'azin da zai a Kano zai Abuja ba, ko ba irin da zai a Zamfara zai Abuja ba, ba irin na Bauchi zai Abuja ba. Abuja gari ne na 'yan boko, gari ne na waɗanda suke da wani ilimi na zamani, kansu a waye yake. To yadda za ka nuna musu wayewar kai a addini kuma daban yake, to sai ka san hikimar da za ka yi, domin kowa yana jin shi mai ilimi ne. Kai kana jin kana da ilimin addini, kai ne a gaba. Shi kuma yana jin yana da ilimin zamani, shi ne a gaba. Kowa so ya zama shi ne a gaba. Ko ba ka ke Abuja ba? Eh? Mai ilimin addini yana ganin shi ne a gaba, mai ilimin boko yana ganin shi ne a gaba. To ya za ka yi ya gane cewa ilimin addini shi ne gaba da ilimin zamani? Sai an yi hikima, sai an yi hikima. An ba haka ba za a dinga karawa. Yanzu ana 'yan bokon nan ce malaman nan, haka ake yi.
'Yan boko sai malaman nan, malamai sai 'yan bokon nan. Haka ke ta rigima akan makaranta, akan kwamitin masallaci. Shi yana ganin ya darekta ne shi a ofis, ya saba mu'amalar mutane, dole zama ciyaman na masallaci. Shi kuma liman yana ganin tunda shi ne karanci addini, shi kamata ya zama ciyaman na masallaci. To a yanzu wane ne ciyaman, wane ne ba ciyaman ba? Kun ga har yanzu ba daidaita ba ko? Ko an daidaita? Eh? Har yanzu ba daidaita ba. Har yanzu ana wannan jayayyan a Abuja. Isa ɗaiɗaiɗaiɗai ne masallatan da suke zaune lafiya, babu saɓani tsakanin ɗan kwamiti da liman, saboda wannan bai yadda wancan shine a gaba ba, wancan bai yadda wancan ne a gaba ba. Har yanzu na ga muku ba daidaita ba, ko an daidaita? To saboda haka abu na biyar na ƙarshe shine guzurin mai da'awa. Mai da'awa ya kamata ya samu guzuri. Guzuri na farko malamai suka ce ne shine ikhlas, ya zamanto za ka yi ne saboda Allah, saboda Allah za ka yi da'awa, ba don neman wani abin duniya ba. Hadithin Tamimud Dari, annabi su sama yana cewa, wanda Imam Muhammad ya fito da shi, ya ce wannan addini na musulunci sai ya kai bangon duniya. Duk inda rana ta haska a duniya, addinin musulunci sai ya kai. Duk inda duhu ya haska, ya yi duhu a duniya, sai addinin musulunci ya kai. Ya Rasulallah, yadda ka faɗa, addini ya kai ko'ina a duniya a yau. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To kai ƙoƙarin ka zamanto daga cikin masu yaɗa addinin musulunci. A hadithin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam, hadithin da Muslim fito da shi, yana cewa duk wanda ya kira mutane ga hanyar Allah, suka dace da bin hanyar Allah, to Allah zai ba shi ladan kiran da ya yi da ladan duk waɗanda suka gyaru, suka gyara addininsu ko suka karɓi addinin musulunci suna bauta ma Allah. Allah zai baka ladan duk mutanen da suka ji wa'azinka suka gyaru ko suka musulunta. A hadithin Kabu bin Malik yana cewa mai da'awa idan yana amfani da da'awa ne ba don Allah ba, domin ya ci amfanin roman duniya, to wannan ƙanshin aljanna ma ba zai ji ba. Daman shi ya zo da'awa ne domin a wata ya da shi, wannan ya ba shi mota, wancan ya saya masa gida, wannan ya kai shi Makka, wancan ya ɗinka masa babbar riga, wancan ya kai shi umara. Saboda haka yake da'awa. Yasa ake competition a masallatan da masu kuɗi suke, a manyan masallatan da manyan mutane suke sallah, to har gosulo ake na da'awa. Wani malami ya samu dama ya da'awa sau ɗaya ma a wata ma ya samu ya shiga cikin list, to zai samu dama ya magana da Alhaji wane, ranka daɗewa ne, buƙata ta biya. Allah ji ga Malam Albani ya ce masu gosulo a masallatai wajen wa'azi su zo ya kai su masallatai suna nan, wanda an rasa mutum ɗaya ma mai wa'azi a ciki. Amma ina suke? Ina suke? A ƙauyuka. Akwai roman demokaradiyya a can? Ba roman demokaradiyya. Saboda haka sai a zo a yi gosulo a masallatai, wannan na wa'azi bayan wannan, wannan na cin ɗungumin wancan, wannan yana kishin Alhaji ne, wannan yana kishin yallaɓai mawa ne. Kaji malamai suna kishi akan mutane, wancan ai mutumina ne ya zo ya karɓe min, wancan mutumina ne ya zo ya karɓe min. To baka shirya ma da'awa. In ka shirya ma da'awa, ka yi saboda Allah. Abu na biyu na guzurin mai da'awa shine ka samu sana'a da ka dogara da ita. Kar ka dogara da aljifan mutane. Idan ka dogara da aljifan mutane, da awaka ba za ta kai labari ba. Na sha baku misali a ƙasan nan da malamai guda uku. Na farko shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji ganshi, bai dogara da aljihun kowa ba.
Baya shayin ya gama kowa gaskiya. Alhaji Ahmadu Caccangi yana harkan safaran giya, ya kawo kuɗin zakka wajen Malam Mahmud Gumi, aka ce zakkan Cancangi ne, yace ba zai karɓa ba, yana neman kuɗinsa ba ta hanya mai tsarki ba, ba zai karɓa ba. Wannan ya sa Ahmadu Caccangi ya daina safaran giya, ya koma kasuwanci na gaskiya. Kowane malami ne zai nuna cewa ba zai karɓi kuɗin da ake ganin hanyar da aka samu ba ta alkhairi ba, kun ga akwai matsala. Na biyu shine Jafar Mahmud Adam. Duk wanda ya san shi yana iya tinkaran kowa ya gaya masa gaskiya, don baya daga ido kallon mai bashi shinkafa, mai kai shi Makka, mai saya masa riga, baya kallon kowa. Shi yake neman abin da zai sayi riga, shi yake neman abin da zai je Makka, saboda haka zai iya gama kowa gaskiya. Na ukun su shine Malam Albani na Zaria, baya iya shakkan ya gama kowane ne gaskiya shi, saboda baya neman komai a gurin kowa. Shi yake sana'a, shi ya yi da a wasa da aljihunsa. Duk wanda ya san Malam Albani ya san shi akan wannan. To kuma wannan shi ke sa da'awa ta yi albarka. Waɗannan mutane guda uku da awarsu ta yi albarka, har yau sun daɗe a kabari, amma har yau da awarsu ta fi tasiri a Najeriya. Ko ba ka ba? Da awarsu ta fi tasiri. Yawan kana sauraron karatun Malam Mahmud Gumi, yadda kake ji a zuciyarka daban da malam wane. An kana sauraron karatun Malam Jafar, kana jin sa daban da karatun malam wane mai bin gidajen masu sarauta. In kana jin karatun Malam Albani, kana jin sa daban da karatun malam wane mai bin gidajen masu sarauta da masu gwamnati da 'yan siyasa. In za a yi taro shi zai buɗe da addu'a, in za a yi biki shi zai buɗe da addu'a, in za a yi birthday shi zai buɗe da addu'a. To ina karatun zai kai labari? Zai taso ne fuhu kamar kumfa shi kenan. Amma in dai kana son kai da'awa, to ka tanadi guzurin da'awa, zaman to kana da sana'a da ka dogara da ita. Abu na uku shine ka samu ilimi da fahimta da kuma aiki. Ba a samu nasara a dawa sai an samu ilimi. Kuma kar ka yi da'awa akan abin da baka sani ba, ka yi da'awa akan abin da iliminka yake a kai, kuma ka fahimta tukunna kafin ka yi wa'azi. Ka yi karatu ka gane karatun kafin ka sashi a wa'azi. Na uku shine kai ma ka dinga aiki da wa'azin. Kar ka zamanto kana gaya mutane kawai kai baka yi. Allah yana cewa cikin suratul Safi, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'aluna. Ya ku wanda kuka imani, ya za ku tara mutane kuna gaya musu abin da ku ba za ku yi ba? Ku ci a ja a yi kaza ba za ku yi ba, a yi sadaka ku ba za ku yi sadaka ba, a yi kaza kaza ku ba za ku yi ba, a yi salati ba a ganin ku kuna yi, a yi zikiri ba ku yi, a yi istighfari ba ku yi, sai da ku ta gaya mutane su yi ta yi. To wannan karatun bai wani amfani ba kenan. A cikin suratul Baqara Allah na cewa ata'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab, sai ce me? Afala taqilun? Ba ku da hankali? Kuna gaya mutane abin da ya gaisu aljanna ma ku ba ku yi. Abu na huɗu daga cikin nasarar mai da'awa ko guzurin mai da'awa shine amfani da hikima da kuma rahama da tawadu. Alhikimatu war rahamatu wat tawadu. Sai ka hada waɗannan. Allah yana cewa udu ila sabili rabbika, sai ce bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kaga abu guda uku ya fito kenan. Na farko ka sa hikima, kai wa'azi mai kyau wanda yana nuna kana tausayin mutane, Kana kuɗayin su yi aikin alkhairi, ba kana buɗe musu wuta ba. Wajadilhum billati hi ahsan, kuma kai magana ko da ta jayayya ce, kai jayayyar da za ta ba da sakamako mai kyau, ba jayayya kawai ta a tada hazo a tara jama'a ba. Wajibi ne mai da'awa wato sai amfani da hikima. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna zaune a masallaci da sahabbai, wani mutum ya shigo masallaci sai kama fitsari a cikin masallaci. Mutane suka tashi, kayya kayya kayya, a dake shi, a dake shi. Annabi sai a'a, kar ma wanda ya taba shi, kar wanda yake masa fitsarinsa ma, ku bari yayi ya gama. Da yayi ya gama sai a kawo ɗebo ruwa a guga, a zo a zuba a kai. Aka zo aka zuba a kai. Annabi zai same shi, taba kafaɗan shi, ya ce ya bawan Allah, nan ɗakin Allah ne, ba a shigo da ƙazanta sai dai a fita da ƙazanta. Ka ga nuna shi sabon zuwa ne, bai san ma mai bambancin masallaci da waje ba. Wannan mutum ya ji daɗi, ya ce Allah ka gafarta min laifin da na yi, ka gafarta ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ya shiru. Annabi ya sauran mutanen fa ta yi su ba su cancance musu addu'a ba ai. Wanda suka ce a tara masa gajiya a dake shi, shi ya ga ba su cancanta ba. Amma manzo Allah sama yana so ya nuna masa duk da ransa ya ɓaci, su ma ya musu addu'a. Yace kar ka takura rahamar Allah, kowa zai iya samu. To kun ga ashe in zaka yi da'awa ya kamata zaman to kana da hikima. Yanzu misalin ka je ka samu wani mai bara ya tsuguna bakin titi yana fitsari, nawa ake ba su sadaka? Naira 50 ne, naira 20, naira 10. Sai ka ɗauko naira 1000 bayan ya tashi ka ce ga sadaka, amma da Allah ka daina fitsari bakin hanya, irin wannan bai da kyau. Zai ji ko ba zai ji ba? Zai ce daga an daina, ba za a ƙara ba. Amma ka ɗauka suki gilas, kai mahaukacin ina ne, kai wace irin dabba ce, wace maka kana kwaye jiya a bakin titi? In ya ga dama shi ma sai rama. To saboda haka mai da'awa sai ya sanya hikima, sai ya sanya usulubi. Allah maɗaukaki yana faɗa cikin surar An'ami, ya ce wa za tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi ilmin. Allah ya ce ku zagi wanda kuka ga yana bauta ma wani Allah. An kuka zage shi, to shi yana jin daɗin bautar da yake yi, kuma bai san darajar bautar Allah ba, da ya sani ai da ya dawo ko. So saboda haka shi ma sai zagi naka addinin. In ya zagi musulunci ya zagi Allah ai. Allah ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Duk wanda yana bauta ma wani, to shi Allah ya sa masa jin daɗin wannan bautar. Idan kana son ka karɓe shi ga wancan, ka canja mishi bauta, sai ka sa hikima. Malaman tarbiyya suka ce in kaga yaro yana wasa da wuka, in kana son ka karɓe, ba faɗa za ka yi ba, ka samu abin wasa wanda ya dace, sai ka ce masa unguwan nan kawo wancan. To haka ake yi a canja ma mutum addini, ba da zagi ba, ba da tsinuwa ba, ba da hantara ba, a'a, domin shi yana jin daɗin abin da yake yi, domin shi yana ganin alkhairin abin da yake yi, kai ne baka gani. To saboda haka sai ka yi hikima. Abu na biyar a cikin a ƙarƙashin na biyar shine mai da'awa ya san shari'a ta Allah ne, kai naka yin wa'azi ne. Allah yana cewa cikin Alƙur'ani surar An'am, inna rabbaka huwa alamu man yadillu an sabilihi wa huwa alamu bil muhtadina. Allah shine ya san wanda ba zai gane ba. Kai da kake wa'azi ba za ka san wane ne ba zai shirya ba, wane ne zai shirya. Allah shi ya shirya masu shirya. Allah shirya, Allah samu na cikin shirya. Sannan Allah na ga annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta. Ba kai za ka shirya da wanda kake so ba, a'a, Allah ne ke shiryar da wanda yake so. Kai naka wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Naka nuna hanya ne, ka ce ga hanyar gaskiya, ga hanyar bata, amma gyara zuciya wannan na Allah ne.
Abu na shida a ƙarƙashin na biyar shine yau mutane kyakkyawan zato. Karka dinga mutane fatan sharri, kana fatan su halaka, ka nuna kai kana kan shari'a, su suna kan bata. Ba a yin haka nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum, waɗansu samari guda biyu, ɗaya yana kan shari'a, ɗaya kuma yana kan aikin sabon Allah. Sai shi mai sabon Allah sai ya mutu, kuma shi wancan yana mishi wa'azi, ka daina sabon Allah, ka daina kaza, ka daina kaza, da Allah bai shirya da shi ba har ya mutu. To wannan shi mai wa'azin kuma sai koma kuma yana yi ga irin abin da nake gaya masa, ai ina ce tsoron Allah yaki, Allah ce kaza kaza, yanzu ya gashi na je ya ja maka shiga wuta. Shine Allah ya magana, yace wane ne wannan wanda yake zarta min da abin da zan yi? Yayi abin da za sa shi a wutar, amma Allah ya ce ba zai sa shi ba. Shi kuma da yake jin shi shi da kanshi, to Allah ya karɓe shiriyar. Da haka ba za ka dinga kallon mutane kai ne shiryayye su halakakku ba. Mai wa'azi ba ya kallon haka. Ka kalle su da kai da su gaba ɗaya kuna fatan alheri, ka kalle su da kai da su gaba ɗaya kuna sabon Allah, ka kalle su da kai da su duk kuna neman mafita. Wannan shine tsarin mai wa'azi na mafita. Amma ka dinga tura mutane a cikin wuta. An taɓa yin wani mai wa'azi a ƙasar nan wanda zai ci a karanta aya, kai su wuta, kai su wuta, kai su wuta, kai su wuta, zube suka dawo. A ƙasar nan an yi wannan mai wa'azi, ya zube su ya dawo. Toron da mai zube sun yi tafi kuma ya dawo fa. Shirya ta waye? Ka dinga mutane fatan alheri. Wannan shi abin da shari'a take so. Sannan abu na bakwai a ƙarƙashin na biyar shi ne mutum ga amfani da maganganu masu kyau. Kar mutum dinga wa'azi yana tunzura mutane. Shi yasa wa'azi a wajen mai ƙuruciya yake da haɗari, yana da haɗari. Malamai a ƙasashe ba sa barin masu ƙuruciya su yi wa'azi, saboda ƙwaƙwalwarta ba ta gama nuna ba, baya da experience na mu'amala da mutane. Shi karatun yake da shi, amma bai san me ya kamata ya faɗa ba. Yasa duk inda matashi ke wa'azi, to za ka ji maganganun da yake yi, za ka ji yana amfani da abin da ya faɗa daidai ne, amma usulubinsa yana sakin harshe. Da yawa daga cikin masallatanmu, da yawa daga cikin masu wa'azi, in ka ji yadda suke wa'azi, to ka san a kusa da su babu dattijo. Ya kamata duk inda mai wa'azi yake, an matashi ne ta akwai dattawa a kusa da shi, za su dinga gaya masa yadda rayuwa take, za su gaya masa irin magana da ya kamata a faɗa. Amma aka bar yaro ga makirfon, ga taron mutane, ga ƙarancin shekaru, ga ilimi, to ba zai ba da natija mai kyau ba. Isa dole sai akwai dattawa a gefe ɗaya. Duk ƙasashen duniya kusan dattawa su ne masu yin wa'azi a samu nasarori. Yan uwa masu girma, wannan abu ya taɓa faruwa da mu a Kano. Muna matasa muna zuwa wa'azi. Wannan shugaban hukumar alhazai na yanzu, a Professor Pakistan, shine malamin mu a lokacin. Muna zuwa wa'azi, muna koyon da'awa. Akwai inda muka tafi wa'azi da wani matashi, ni lokacin na ya aure, amma shi bai aure ba. Sai aka ce masa yi wa'azi, sai yana wa'azi akan batun riƙon mata. To yanda ya buɗe wuta, akwai wani dattijo a kusa da ni sai ce, malam, wannan malamin ya aure? Ba na manta da wannan. Na ce masa bai aure ba, sai girgiza kai ku yau. Na ce ba wani yake faruwa? Ce a'a, ai ka bani ansa, ai bai aure ba, bai taba riƙe mace ba, bai san wace ce mace ba. Shi yasa yake ganin mace zaka ajiye ta ne kaman kwano, in kin ce kace zauna anan anan la ta launa. Shi yasa wa'azi a baki mai kuruciya yana da illa. Misali na biyu shine, a daidai wannan lokacin na taba zuwa wani kanti, zan saya ma iyali tufafi. Na zaɓi a tamfa kala uku, na ce amma ɗaya zan saya, amma zan ba da kuɗin guda uku tun ba a sanni ba.
Zan kai mata zaɓi ɗaya, in na dawo da biyun sai mai damun kuɗin. Akwai dattijo yana nan, shine yaron mai kantin. Azan fita sai ya ce, "Yaro, zo mana." Ya ce, "Ita ta ba da kuɗi a saya mata?" Na ce, "A'a." "Kai ne za ka saya mata?" Ya ce, "Eh." "Ka zaɓi wanda kake so ka kai mata." Kun ga dattijo kenan. Na zaɓi guda ɗaya, na basu musu guda biyu, suka bani kuɗi na kai mata, ce ga atamfa sallah, shi kenan. To kaga dattijo kenan. Yau matasa da bata sun tuntuɓar dattawa, yaro shi sai abin da matar take so, da kanta ma za a je kantin ta je ta zaɓo. Yanzu ta kai ga ko aure ma za a yi, yarinya budurwan ce za a tafi da ita ta zaɓa, shi kawai ya ba da kuɗi. Kaga tarbiyya ta dawo baya. Abu na ƙarshe shine yin haƙuri a wajen wa'azi. Dole sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri. Ko me za a gaya ma, sai ka yi haƙuri. Annabi sai yana cewa la taghdab, yana cewa karka yi fushi, karka yi fushi. Mutum ya sadu da iyalinsa da rana da Ramadana, ya zo samu Annabi su sama ce, "Na halaka, na halaka, na halaka." Annabi ce, "Mai halakar da kai?" Ya faɗa, ya ce ya sadu da matar shi da Ramadana. Annabi ya ce, "To zauna a nan." Sai da ya bari ya nutsu tukuna, ya ce, "Aka fara sai za ka yi, za ka iya azumin wata 2 a jere?" Sai ma'aikin Allah, ba zai iya ba. "Za ka ‘yanta wuyaye?" Ya ce, shi a garin nan bai da wuyan kowa sai nashi. Ta ce, "To za ka ci da miskinin 60?" Ya ce bai da abinci da miskinin 60. Annabi ya ce, "To zauna." Aka kawo kwandon dabino. Annabi ya ce, "To gashi, ka ɗauka gaje ka ci da miskinin 60." Sai ya ce, "To akwai magana. Garin nan gabas da yamma ba wanda ya kai ne ƙarancin abinci a gidana." Manza sai dariya da sallallahu alaihi wasallam. Yace, "To ka ɗauka ka daga ce da gidanka ne miskinin 60 ɗin, je ka ciyar a gidanka." Kun gani, ya tafi da abincin gidansa. Kun gani, Malam Abubakar Mamu Gumi yana wazi wata rana wani ya taba zuwa ya ce masa, "Malam, ka kafurta, kai kafuri ne." Sai ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah." Ya ce, "Na dawo musulunci." Sai dariya. To idan matashi ne, hannun riga zai ja, sai waye kafirin naka? Da Allah shirye da mu, Allah samu dace, Allah ya ba mu basira da guzuri mai kyau na iya wa'azi. Allah ya sa wa'azi mu ya amfanar. Wa subhanakallahumma wa bihamdika. Brothers and sisters in Islam, we are showing our gratitude.